Rahotanni masu daɗi na fitowa daga jihar Zamfara cewa an halaka adadi mai yawa na 'yan bindiga waɗanda mafi yawan su yara ne na Ado Aleru, halakakken ɗan bindigan nan da ya hana tsakanin Zamfara da Katsina zaman lafiya. An ce daga cikin waɗanda aka kashe hadda ƙanansa. Daidai da bayanan da wanda aka zanta da shi a DW Hausa yayi, an kashe 'yan bindiga sama da mutum 80. Yanda wasu ke ganin komawar gwamnoni cikin jam'iyyar APC zai taimaka Bola Ahmed Tinubu zarcewa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027, zai kuma ba da cikakkiyar tangarɗa ga sauran 'yan takara daga jam'iyyun adawa. Wasu na ganin komawar ba za ta haifawa Tinubu ɗa mai ido ba. Me ake hasashen gwamnoni da suke koma APC za su yi wa Tinubu a lokacin karatowar zaɓe? Domin sauraron bayanai game da waɗannan batutuwa guda biyu, saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshe.
An samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Jiya Asabar zuwa wayewar sahe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, da akwai sojoji, akwai mobile.
Muna tare da wani bawan Allah mazaunin yankin karamar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Abdullahi.
Akwai wasu labarai da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta da ake magana cewa kamar an yi gama tsakanin jami'an tsaro da kuma ainihin barayin daji ko kuma 'yan bindiga. Wani ƙarin haske za ka yi mana musamman a wannan yanki na karamar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, lallai wannan aron gama ta faru jiya da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 5:30 na maraice a garin Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, tsakanin jami'an tsaro da hilanin daji bandit. Kuma an daɗe tun daga ƙarfe 5 na maraice har zuwa sahi ƙarfe 5 na asuba ana artabu tsakanin jami'an tsaro da waɗannan 'yan bandit na daji.
Kana bayanin cewa misali kila tun daga ƙarfe 5 na maraicen Asabar har asubar wayewar garin Lahadi ɗin nan kenan.
Kwarai da gaske.
Kamar misali daidai ina ne wannan lamarin ya faru inda aka yi artabun?
Wannan abun ya faru ne bakin garin Kuncin Kalgo, bakin garin Kuncin Kalgo da ke karamar hukumar Tsafe. Tun da aka fara wannan al'amari, mu dai nan yanki namu na Kuncin Kalgo, wanda mutanen nan suna cikin dajin Mahaye, tun da wani al'amari ya fara, Allah ya kawo mu wannan jaraba, ba a taɓa samun nasara irin wannan lokaci ba.
Wace irin nasara ce aka samu?
Duk wani babban ɗan ta'adda da ke yankin nan, Allah ya sa an samu nasara, jami'an tsaro sun kashe shi. Tun daga shi babban ɗan shugabansu wanda ke nan yankin, wanda aka yi sani da Ado Aliyu. Lalle babban ɗan shi wanda aka taɓa kamawa, wanda jami'an tsaro suka tsare a Katsina lokacin aka sa kuɗi ana neman mahaifin shi, lalle wanda ake kira Sarki, shi kanshi an kashe shi.
Banda shi kuma sai suwa da suwa ne misali kila daga cikin giga-giga?
Akwai wani shi ma Kacalla wanda ya matsa mutane, wanda ko kwanan nan akwai garin da ya sa mutanen naira miliyan 12 aka biya shi, shi kanshi wanda ake kira Dogo Biti, shi ma an kashe shi. Akwai wani Kacalla shi ma wanda ya matsa ma al'ummar wannan yanki, wanda duk kusan abubuwan da ake yi kan titin nan tsakanin Huntuwa zuwa Gusau yana ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorantar tar wannan titi, wanda ake kira da Mai Rasha, shi ma an kashe shi. To alhamdulillah, an samu nasarar kashe fiye da ɓarawo 80 zuwa 100.
Tsakanin yammacin jiya Asabar da kuma zuwa wayewar garin yau Lahadi.
Jiya Asabar zuwa wayewar sahe yau.
Waɗanne kalar jami'an tsaro ne suka gudanar da wannan aiki?
Wannan kalar jami'an tsaro, akwai jami'an tsaro ne waɗanda muka yi sani da waɗanda ake ce ma 'yan Maiduguri ɗin nan, da akwai sojoji, akwai mobile.
Na 'yan sanda kenan.
Na 'yan sanda. Lalle duk jami'an tsaron da ake buƙata wurin nan jiya sun ba da gudunmawa, sun ba da haɗin kai.
Yanzu misali kai lokacin da abin ya faru kai kana ina?
Lokacin da abin ya faru ni ina ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Ta yaya ka samu duk waɗannan bayanan haka?
To wannan gari ni kaina ɗan garin nan ne, na aka yi nan nake yanzu haka, ko da abin ya faru iyali na suna can sun tafi.
Ya nisan kilomita yake misali daga garin Tsafe zuwa ainihin ita Kuncin Kalgo ɗin?
Daga garin Tsafe zuwa Kuncin Kalgo kilomita 30 ce daidai.
Amma misali kila yaya yanayi yake a yanzu bayan da aka yi wannan artabu tsakanin jami'an tsaro da su waɗannan 'yan bindiga?
To yanayi kan mutane na cikin farin ciki da jin daɗi.
Mutanen wannan yanki suna cikin farin ciki da jin daɗi, domin waɗannan mutane da na lissafo maka su suka hana mutane zaman lahiya. Sun tarbe hanya yanzu haka tsakanin Kunci zuwa Ɗan Jibga kilomita 5 ce, amma an yi wata 2 ba mai iya zuwa. Duk kasuwancin da a yankin nan ya tsaya, komai ya tsaya. Kwana 4 da kai su, kwana 4 da kai su aka kai su, sai dai aka waye gari garin Kuncin Kalgo kawai a ga jami'an tsaron nan, kuma suna da yawa, akalla sun kai mutum 500.
Su adadin jami'an tsaron?
Adadin jami'an tsaron waɗanda aka fara kaiwa. Zuwan su ne yasa shi shugaban su Ado Aleru ya yo gayya domin su zo su tunkari waɗannan jami'an tsaro da aka kawo.
Wataƙila ta dalilin haka ne aka samu nasara har aka hallaka waɗannan da dama ɗin.
Aka samu nasara aka halaka waɗannan mutane dama. Kai jiya har jirgi kwana yana a yankin nan.
Wato jirgin sojoji na sama.
Jirgin sojoji, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, mutane na farin ciki, an samu nasara sosai. Muna godiya da wannan aiki da aka yi. Ubangiji Allah shi ƙara ma wannan jami'an tsaro ƙaimi. Allah shi ƙara taimakon su. Yanzu haka suna nan bakin daga.
Wallahi tallahi ku ga Tinubu matsala yanzu ya fara gani. Wallahi bai ga komai ba. Wallahi na rantse da Allah da Annabi bai ga komai ba. Kuma Ahmed Bola Tinubu, shugaban Najeriya, na rantse maka da Allah da Annabi, kai ana zuga ka kawai master ne kai, to ni kuma a wuri na baka kai matsayin da za a ce maka kai master bane, saboda baka da wayo, ko kuma ta Hausawa kana da wayo amma baka da hankali. Idan da ka haɗa biyun, wayo da hankalin, kai a ce maka wai duk gwamnonin Najeriya ka tara su sun zama naka, wai za su yi maka biyayya. Kai Tinubu, ka san yan arewa kuwa? Wallahi tallahi ka kuka da kanka, ka nema kanka makowa. Ba za ka san su waye yan arewa ba, ba za ka san meye yan arewa ba, ba za ka san meye siyasar arewa ba, sai zaɓe ya zo gab. Za ka kasa bacci, za ka samu abinci bai maka daɗi ba, za ka samu rashin kwanciyar hankali saboda mamakin da za a baka na 'yan arewa. Ka ga wayannan gwamnonin naka da ka je ka ebo su da tsiya da arziki ka tara, kana ganin wasu ne dabara, to billahi lazi ka kashe kanka. Kuma yanzu ne za ka san baka iya siyasa ba, yanzu ne za ka san cin amana ɗan adam, yanzu za ka san butulcin ɗan adam. Dan me? Dan har yanzu baka yi wannan karatun bari ba ka sani baka san faɗuwa ba. To ina tabbatar maka Tinubu, da izinin Allah yanzu za ka ƙirga faɗuwa da hannunka, da hannunka kana ta ƙirga riba, omologo omologo, kana jin daɗi. To ka shirya, ranar kuka tana zuwa. Dalili shine Allah fa Tinubu ba Allah ba ƙarya bane. Tinubu, kun cewa mutane Muslim Muslim. Tinubu, ka yi alkawari cewa wutar lantarki ma za a rage kuɗinta ko ma ba za a biya ba in aka yi wata 6 kada a zaɓe ka. Tinubu, ka kai ce master ne kai na kowane irin abu a duniya, amma Tinubu ne a gu ɗaya ne da ka iya, ko kuma gu biyu ne da ka iya. Ka iya zama master na ƙaƙara wa mutane azabar haraji da masifa iri-iri ta rashin jin daɗi. Na yadda master ne kai, babu kamar ka, ka iya, kuma mun yadda ka iya dan muna ji kuma muna gani. Na biyu, Tinubu, na ce na gode maka, akwai wani ilimi da ka koya mun, shine na son mutane na kamar yadda kake son mutanenka, yadda kake kishin Yarabawa 'yan uwanka, yadda kake girmama Yarabawa 'yan uwanka, komai zunubinsu, komai laifinsu, ka rungumi kayanka kana son su. Wallahi Tinubu, na gode maka. Ni ma yanzu ɗan arewa ina son sa, duk laifinsa, duk zunubinsa, ina son kayana, zan kare mutuncin kayana, kamar yadda yanzu kuke so ku ɓata mu. Waɗansu jahilai daga cikinmu ana haɗa mu gore a ce wai an kama Malami, an kama Abba Kyari, an kama wane ne a Nasiru El Rufa'i, an kama Kwankwaso ma zai sata, sorry, ba sata ba, wai zai yi rigimar addini, zai yi kaza da kaza da kaza. Ana ƙirga yan arewa ana ba mu mu kashe da kanmu da kanmu dan ba mu da hankali, dan me? Dan ba mu da wayo. Amma Tinubu, ga Sunday Igboho, Tinubu ga Sowore, babu cin mutuncin duniyan nan, number one enemy a duniya, ban ga irin wanda yake yaƙar Tinubu irin Sowore ba. Amma kullum lailaya shi yake, lallaɓa shi yake, har ma roƙonsa ake faɗa abin da yake so a yi masa. Dan me? Dan shi bai rabe ne. Ku yan arewa ku san wannan. Na biyu, ga ɗan iska matsiyaci Sunday Igboho mai kashe mutane Hausawa musulmi ƴan uwanmu, ya ƙona dukiyoyinmu, ya ma ce shi ya raba ƙasar ko kuma a raba ƙasar a Yoruba land kuma Oduduwa land. Aka zo lokacin Buhari aka tabbatar da laifukansa, ya gudu. Amma saboda yau gwamnati ta zama tasu, Aka dawo da shi, ko ba aka dawo da shi, kuma zunubansa aka yafe masa, duk zunubansa aka yafe masa, har ma aka bashi sarautar gargajiya. Na huɗu, da rashin kunya, har ma ya wai shi ne ya miƙe yake baza kafaɗa cewar kar wanda ya shigo musu kamfen lokacin zaɓe, su ɗan Tinubu ne, Tinubu za su yi, ba abin da za a zo ka gaya musu wata jama'iyya in ka zo a ranka. Ba a taɓa shi ba, ba a mar komai ba, har ma aka bashi sarautar gargajiya, aka bashi sarkin yaƙin Yarabawa. To yanzu dan Allah dan Annabi, kai ɗan Bahaushiya, dan uwarka, ko kai wane ne, ko raƙumi ne kai kan arewa, baka so ƴan uwarka ba, Allah wadaranka. Saboda haka ni yau ina alfahari da Rabiu Kwankwaso da ake cewa zai kare rigima addini. Ƙariya ce, sharri ne. Kwankwaso, muna son ka, Allah yana son ka. Abba Kyari da kuka je kuka mamuke kuka kulle shi, Allah zai fito da shi, ko kuna so ko ba ka so, bi iznillah. Kuma munafukan yan arewa malamai, munafukan arewa yan siyasa, munafukan yan arewa sarakunan gargajiya, kun kasa magana akan Abba Kyari, kun kasa magana akan azabar da ake El Rufa'i, kun kasa magana akan azabar da ake wannan su Malami, kun kasa magana akan sharrin da ake so a yi Kwankwaso. Kun yi shiru da munafunci. Ko an yi magana ku ce ai ku ne sarakunan arewa. Na ina? Na shirme? Ko kuma an yi magana, a'a, ni ne dan izala, ni ne mai ɗagaggen wando, sai wani kafiri ne, wani dan wuta ne. Ku ba ku da aljanna sai wuta, amma ga hanyar da za ku shiga aljanna ana taɓa mutanen ku, kun ki magana. Sannan kuma ku dai musulmin, ga wani bature ya zo yana haɗa mana masifa, kun kasa magana. Yan izalar, yan ɗariƙar, yan kowa, sai waɗansu malamai ne na kirki, matasa, mutanen arziki da ba za a yi muku kuɗin goro ba, su suka fito suke magana. A inda muke a jihar, a ƙasa kake da sarki musulmi ya kasa komai, baya cewa komai, sai wata ya ƙare, kamar duk mu makafi ne, sai ga wata na azumi. Saboda mu makafi ne, sai wata ya ƙare sai ya ce mara ku kama sallah gobe. Sallar taka ce? Addinin ba na Allah ba ne da aka ɗora ka? Ba sarkin Sokoto aka ce ba, ba sarkin gargajiya aka ce ba, sarkin musulmi ake maka. An zo an ci mutuncin musulmi. Yarinyar nan Debora, ka goyi da bayanta a garinka a Sokoto. An zo ga bature ya zo, ga festo ya zo yana zagin Allah, ba ma annabi ba, Allah ma ya zaga. Sarkin musulmi ka yi shiru kaman ka mutu, ba ma ka suma ba, kaman babu kai. To dan Allah ku ce kuna so a girmama ku, ta ina za mu girmama ku? Allah ma bai girmama ku ba, ku ma ba ku girmama shi ba, mu ma ba za mu girmama ku ba. Ku bi Allah mu bi ku, ku girmama Allah mu girmama ku. Saboda haka wallahi sarakunan mu bakin ku muke yi ba, wallahi malaman mu bakin ku muke yi ba. Layin ku daban, layin mu daban. Mu 'yan siyasa ne, ku malamai ne. Mu 'yan siyasa ne, ku sarakuna ne. Ku riƙe sarautar ku malamai a masu mulki, ku riƙe karatunku ku malamai 'yan izala da sauran 'yan ɗariƙa da waye, ku shigar da mutane aljanna ba wuta ba. Wallahi ku zo mu haɗa kanmu, mu kishin Allah, mu so manzanmu, mu kare mutuncin manzanmu, sai mu samu zaman lafiya. In ba a yi wannan ba, wallahi tallahi da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan kowane ne dakan sakwara za a zo a yi mana. Ba wani musulmi, ba wani ɗan arewa da yake da martaba, da yake da mutunci. Saboda me? Ba mu da tsayayyen sarakuna da malaman da za su tsaya da sarkin musulman su ce ba yadda ba akan abin cutar da ake mana. An yi shiru, amma duk kisan da za a zo a yi sai a ce musulmi ne, musulmi ne, musulmi ne. Amma shugabanninmu, dan Allah dan Allah muna roƙonku, me muka yi muku da ba kwa kare mu? Me za ku gaya wa Allah da kuke bari ana cutar da mu, ana kashe mu? Saboda kuma akwai abin da za ku iya yi, amma saboda kwaɗayi ko son kai ko rashin imani da Allah, kun kasa gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Amma ga inyamurai, ga inyamurai. Na biyu da na gaya maka, dole ka so mutanenka. Nnamdi Kanu, tun lokacin Ojukwu da aka ce a raba Najeriya ake rigima, da aka zo Ojukwu ya mutu, Nnamdi
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.